Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. ‘Yan uwa masu sauraron mu a wannan zaure mai albarka, Allah ya saka muku da alkhairi. Ubangiji Allah ya sa mu gama lafiya. A dukkanin abin da zai zama fitina a gurin musulmi, ya Ubangiji Allah ka nisanta su da shi. Domin ita musifa ba ta da kaɗan, ba ta da yawa, wacce ka raina ta tana iya tasowa ta zo ta fitine ka. To ‘yan uwa, dama mun fara wannan abu ne saboda neman yaya za a yi mutane su samu sauƙi a cikin rayuwarsu, kuma muna ganin cewa hakan shine daidai. Sakamakon akwai abin da in an ce dole he ka ba da kuɗi za a ma wani, ba shi da kuɗin, wani kuma yana da kuɗin, sakamakon yanayin yadda duniya ta koma ba amana, yana tsoron yaya zai je ya samu a yi masa. To wannan abubuwa ne duka na taimakon kai da kai. Ma man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, amma wa man ja'a bi sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Wanda ya taimaki wani da wani abu na alkhairi, duka maluma da yawa sun yi tattauna akan magana ce ta azumi. To dan uwana, ba azumi kaɗai ba, duk wanda ya aikin alkhairi na kirki ƙwaya ɗaya, Allah yana iya ninka masa da wannan alkhairin sau 10. Wanda ko yayi sharri sau ɗaya, saboda soyayyar da Allah yake wa bayi, ɗayan nan za a rubuta maka. To wannan ya sa muka fito da waɗannan ilimai. Wannan ka ji ka riƙe, abu ne wanda wallahi ka ji na rantse maka, idan kuɗi za ka je ka kashe a zauna a yi maka wannan abubuwan, kai baka san nawa ne za ka iya kashewa a kai ba, baka san nawa za ka kashe a kai ba. Saboda haka dama mun yi alkawari idan mun kai nari, hawa'i, ma'i, turabi, za mu dawo da warwara. To abin da ya sa muke yi, muna haɗawa da ɗabi'un mutane, saboda kan kowa ya waye a duniya, kowa ya san meye al'adan wani. Ma'ana mun fara karatu dangane da abin da ya shafi lauya, a shugaban ƙasa, a 'yan sanda, a sojoji, a lauyoyi. So mun fara ne wannan, amma za mu ci gaba da abin da shine muka fara yi wancan kamar shimfiɗa ne. Wannan karatu ne muna gaya muku wani duniya duk in dai da za ka tsaya ka fahimce shi da kyau, in Allah ya yarda, bala'i dai na tsananin rayuwa ka dinga shiga, gaskiya sai dai in baka yin yadda ya kamata, ko kuma baka matsan malamai ka fahimci ma me ake nufi da hurufiya. Ka je ka binkita duk wanda ka sani a duniya. Fir'auna da wannan ilimin ya gagari duniya, kuma da shi yake haɗa duk abin da yake ce shi Allah ne. To wai shi wannan abu ne wanda zaka haɗa abu yanzu kuma Allah ya kasantar maka da shi. To mu muna yin wannan abu ne saboda kowa ya samu sauƙi. Talauci ya yi yawa a wannan ƙasa, duk gashi muna cikin shi. Wallahi malam, wani in ya ci abincin safe sai dare ya yi ke ƙara ci, wanda daddaren ma baya ci. To addu'a ce ka yi, mu ba mu ce ka zo mu ma ba, amma ka sani hawa'i iska akwai sadakanta. In sunanka hawa'i ne, wannan ba za mu baka kyauta ba, ka kira mu a waya mu fitan maka. In kai hawa'i ne, a gama ga sadakar da zaka dinga yi, alkhairi na samuwa. In ka ga dama ma kullun ka yi, mu damuwarka ne ka je ka ta yin abinka. Haka nari shi ma akwai sadakar da in sunanka nari ne, akwai sadakar da zaka dinga yi yanzu ka dinga samun sauƙin sassauci. Maimakon ka je wurin wani taimaka min da 10, 1,000, 200, in kana wannan sadakan Allah zai buɗa ma a harkan da kake, zaka samu. Ya fi ka je ka roƙi wani kana rage murya. Haka in ma ne kai, akwai sadakar da za a fitar ma ka dinga yi. Amma wannan fa ina gaya muku shi, ban taɓa fitowa na ce wani abu nake nema ba, ina jare illa ala rabbil alamin, ina yi dan Allah. Amma abin da ya shafi wannan sadaka, duk mai so to sai ya biya, sai in fitan masa in ce ga sadakar da zaka dinga yi. Mace ce kai, namiji ne kai, yaro ne kai, dan siyasa ne kai, tsoho ne kai, wannan abun akwai abin da in kana yin shi ma, ko mugun laifi kake, ko zina, ko caca, ko shan giya, ko neman mata, ko shan wiwi, ko doha, ko duk irin waɗannan abubuwan na shaye-shaye, in kana yin su, wallahi akwai abin da in an gaya ma sadakan shi kai, Allah zai raba ka da shi. Amma in kana buƙatan fa ka bari, ba wai kan tilas ba. To zai da abubuwa ne masu muhimmancin gaske. Yauwa, sai da haka ku ci gaba da haƙurin bibiyan mu, kar ku gaji. Wannan a cikin harufan mun ɗauko, mun fara ɗauko akan hawa'i, sai ya kasance sunanka hawa'i ne. To wannan addu'a ce ita ma za mu faɗe ta fi sabilillahi. Amma karatunmu za mu ci gaba da gaurewa da duk abin da ya dace, saboda mutane su fahimci ya ɗabi'an jama'a suke. Dan in za ka yi mu'amala da mutum, ka san ya za ka yi mai don ku zauna lafiya, ya fi kullum ku yi ta faɗa. To saboda haka mun ɗauko jazzakasu. Kaga wani ikon Allah, harafin daga ƙarami ya dinga tawa, ya dinga hawa, ya dinga hawa, ya dinga hawa, har sai da ya je kan kusan 900. Farko fa da uku ya fara. Kaga irin su Jamilu, irin su Jummai, irin su Jamila, irin su Jabiru, irin su Jamilu, duk dai gashi nan. Kaga wannan Zaira, akwai su Zainab, Akwai su Zakiya, akwai su Zahara'u, akwai su Zainabu, gashi nan ila masha Allah. Akwai Ka'un, akwai su Kabiru, akwai su Karima, akwai su Kamilu, gashi nan shi ma. Sai da haka wanda sunansa ya ɗauko daga ya zama farkon sunanka Hawa'i ne, ka ji da kyau. Sai ya zama na biyu shi ma Hawa'i ne. To ga roƙon Allah da zaka dinga in ka shiga tsanani. In ka shiga tsanani, ga roƙon Allah da zaka dinga yi idan har dai harafinka ya kasance Hawa'i ne. Cikin Hawa'in zaka dawo, sai ka ɗauko me yake damun ka tukunna. A rayuwarka ce take kunci, kullum baka son shiga jama'a saboda baƙin ciki da talauci. To ɗauko ja'un ɗin nan, ka san ya za ka yi mata? Sai ka ɗauko ta, sai ta koma ya Jamilu. Kaga sunan Allah ne, amma kuma kowanne suna na gaya muku in na musulunci ne, daga sunan Allah ake fitar da shi. Shi yasa malamanmu na da in za a yi suna ba a yi da ka irin na yanzu da 'yan zamani suka zo, mutum ya raɗa suna dole ya ɗauko malami mai yin wannan huɗubar sunan. To ita amfanin wannan huɗuba shine duk sunan da malami. Saboda haka ya Jamilu yana ciki, ya Jabbaru yana ciki, ya Jami'u yana ciki, kaga aƙalla guda uku. To saboda haka idan ka ɗauki ya Jamilu ko ka ɗauki ya Jabbaru ko ka ɗauki ya Jami'u, duka yayi. Amma ana so a karanta wannan adadin da niyyan ya Allah ka fitar da ni cikin wannan damuwa da nake ciki saboda soyayya irin wacce nake wa manzon Allah. Sai ka yi wannan adadin, wannan ya Jami'u ɗin nan, kaga muna kana da adadinka, ga ɗaya, ga biyar, ga tara, ga zero, shi ya baka 1590. Dan Allah ka gwada. Kar ka ce ka sa wani ma ko wani bi ka, dan Allah ka gwada. Kaga ɗan adadin nan, in ba mugun malalaci ne kai da baka son roƙon Allah, ka shiga cikin irin sahun mutanen da Allah ya ce yana fushi da su akan ba sa roƙonsa ba. 1000 dai ya Jami'u, ya Jami'u, ya Jami'u, wani rana ɗaya ma ya miliyan 1. Kai a ce wani fa bai gagare ka, kuma kana neman komai, kai kana so ka ga ka dace. A ɗan uwana, ka ƙara niyya. Yadda fa ake neman duniya fa haka ake neman lahira. Kai ba ga kullum mutuwa ake, can ma baka yi tanadin can ba, za ka je ka samu ne? Ɗan uwana, fa mun daɗa dagewa, mun daɗa zage ƙafar wando, don wallahi wannan gwamnatin ba son mu take ba. Tana son mu kan ta hawa, amma in ta hau ba ta mu take ba. Da kowa ya nemi mafita, ya nemi abin da zai rufa wa kansa asiri, banda sata, banda fashi da makami, banda duk wani abu da zai zama haƙƙin wani zaka shiga. Ka roƙi Allah ya baka. Dalika fadlullahi yutihi man yasha'u. Su ma Allah da ya ba su mulkin ai cewa yayi a mulkin yana ba da shi ne ga wanda ya so. To haka ma duniya, haka lahira. Sai da haka dan uwana, kar ka bari a fi ka samun duniya, a fi ka samun lahira, sannan kaga ka zo a gyara zaka koma alakoro. Wannan mun fara ba da tukuici na abin da muka yi alkawari za mu dawo muna fara bayarwa don mutane su samu sauƙi. Za mu dawo yanzu.